من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da uku ga watan Rajab, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 23 ko? 23 ga watan 12 miladiya shekara 2025 in ya inganta, wanda kai tsaye ana sauraron mu a cikin wannan ekol mai suna Ibadu Rahman a wannan gari namu na Maradi. Wanda kamar yadda aka sanar cewa sakamakon kwanje da ake ba yara su ta yi gida su huta, ita wannan makaranta sai ta ga ya kamata kahin ta saki yaranta bari ta tara su ta yi musu tunatarwa kan wasu abubuwa wanda suke masu muhimmanci, wanda watakila za su amfani da dama da yawa daga cikin ɗaliban. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa haka, kuma ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Wanda kamar yadda yake sananna abu ne, kullum abin da muke kira zuwa ga musulmai baki ɗaya shine su tashi su ga wane irin gudunmuwa za su ba addininsu. Shi wannan addini nauyi ne da Allah ya ɗora kan kowa, kowa sai Allah ya tambaye shi dangance da irin gudunmuwa da ya ba addini. In ka je irin wasu lakwalolin za ka ga irin wannan lokacin sai dai ka ga ana kiɗe-kiɗe ko ana raye-raye, ko ba haka nan ba. Duk wani shaiɗani da ya kwana Maraɗi ranar nan sai sun gayyato shi, saboda me za a sakin su su ta yi su huta. Duk wani tambaɗaɗɗe mara albarka tunda za a sakin su to shi ma bai ga zama ba. Duk inda wani shaiɗan ƙarami da babba yake sai an kira shi.
To amma kaga daɗin tarbiyya, kamar yadda malam yayi magana yanzu kan tarbiyya da biyayya uwaye, sai suka ga ai suna école ce wadda suna karantar da yara kuma suna yi musu tarbiyya. Ya za a yi su sake tunatar da yaransu kan wasu annobobi wanda suke sun wayi gari sun mamaye al'umma gaba ɗaya? Wanda malami na harko da na tarda shine Ustaz Muhammad Awal, ya yi bayani dangance da maudu'i wanda yake mai mahimmanci, shine biyayya ma uwaye, biyayya ga iyaye, wanda yana daga cikin abubuwa ne wanda yanzu kusan sai kaɗan daga cikin al'umma, uwaye da dama suna jaje tarbiyya ta lalace. Kuma in ka kalla yanayin da al'umma take rayuwa, ka ce kusan 90% na al'umma duk sun shiga cikin wannan hayaniya na mi na rashin tarbiyya. Dan ita tarbiyyar nan wurare da dama ake yin ta, iyaye suna yin nasu, unguwa tana yin tata, kuma makaranta da école suna yin nasu. Wanda ina tunanin saboda haka ne aka kira mu aka tara ɗaliban. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ayyuka dangance da tunatarwar da malam ya yi mana. Babu shakka nauyi ne wanda ya rataya kan uwaye su tashi tsaye tsayin daka su ga ya za su yi su yi tarbiyyar ɗiyansu. Sannan su kuma ɗiyan ya zamana suna da biyayya dangance da uwayensu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne ya halicce mu daga cikin cikin uwayenmu, komi ba mu sani ba. Yau duk tarbiyyar da ake ta kuka ta lalace, uwaye suna daga cikin wanda suka ba da gudunmuwa wurin lalace wannan tarbiyya, wanda ba shi ba ne abin da za ni magana kan shi, amma uwaye sun ba da gudunmuwa ƙwarai wurin lalacewa tarbiyya, saboda mi ba su tada ɗiyansu kan tarbiyya na addini na farko. Kahin ka zo wurin tarbiyyar ma, ka je ka bincika arman ma ya ake yin shi, ko ba haka nan ba ne? Shi daga ya ga wata bagobura ta ya fantar ga huska, shikenan ba zaman lahiya. A kada a yi sama a ƙasa, ce in ba ita ba sai rijiya. To ga ka ga ita, ko ba haka nan ba? Ita ma haka ta yi ta fama da uwayenta. A uwarta ta ce a'a, ita ma ta ce a'a. Don haka uwayen ba su jin daɗi haka, amma tun da yaran sun ce sai an yi, sai haɗa su a ta yi a yi. Kaga tun nan an shiga matsala, ba a yi arman ba da jin daɗin iyaye. Shi kuma arme in dai ana so a ji daɗin shi, to alal aƙalla mutum shidda a sami yardar su. Na farko a sami yardar uwa da uba na yarinyar da ake son a arma. Na biyu a sami yarda uwa da uba na yaron da zai arme. Na biyar da na shidda shine a sami yardar namiji da matai. To in aka yi wannan arme, insha Allah rayuwa za ta daɗi. Amma in aka samu matsala, wani ya ɗan kauce, to za ka ga sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Sannan za ka ga abu na gaba shine bayan duka wancan matsalolin an wuce su, an zo an yi arman, wurin zaman. Yana daga cikin matsalolin da al'umma suke fama da su a wannan zamanin shine zamantakewa na arme. Saboda me? Ana yin arme ne akan jahilci. Mace tana yin arme bata san dan me ake arme ba, namiji yana yin arme bai san dan me ake arme ba. Wani manufa ne ke sa a yi arme? Sannan in an yi arman, wani nauyi ne, wace amana ce Allah ya ɗora kan namiji da kan mace? Mahi yawanci ba a sani ba. Ai kaga uwaye su ne suka ba da gudunmuwa na lalacewar tarbiyya a karo na farko. Sannan ka zo in Allah ya ba su ɗiyan, wasu za su ɗauki ɗiyansu su kai ma wa'ansu wanda ba su da alaƙa da addininsu, wanda ba su da alaƙa da tarbiyyarsu da al'adunsu ba guda ba ne, sai su damƙa musu su ce ku yi ma ɗiyanmu tarbiyya. Zai yi ɗanka ya samu tarbiyya ingantacciya? Zai yi wahala. Saboda mi? Wanda ka ba tarbiyya, addinin ku ba guda ba, al'adun ku ba guda ba, yanayin da kuke rayuwa ba iri guda ba ne ba.
Wallahu musta'an, ba shi ba ne zan yi magana kan shi a gulguje. Zan shiga saboda na ga in nace zan ci gaba da bayanin nan zan ɗauke lokacin. Amma dai almuhim, iyaye su sani ranar lahira sai Allah ya tambaye su kahin ya tambayi ɗiya. Ranar lahira sai Allah ya tambayi iyaye dangance da amanar da ya ba su ta ɗiya. Muna fahimta, kullum ana wa'azi ɗiya su bi uwaye, na'am shine abin da ke daidai, amma uwaye su ma su tuna da amanar da Allah subhanahu wata'ala ya damƙa a hannunsu ta wannan yaron. Yarinyar nan da aka baki ita haka ta zo komi bata sani ba, yaron nan da aka baka shi haka ya zo komi bai sani ba. Kai yanzu baka jin kumiya ka zo ma Allah ranar lahira da wannan yaron ka ce ya zama ɓarawo, ya aka yi? A? Ya aka yi yaron ya zama ɓarawo? Akwai gudunmuwarka. Sabida mi, yaron da Allah ya baka komi bai sani ba, abinci bai sani ba, ruwa bai sani ba, Mamman shi ma bai san ita bace ba. Kalli hikima na Allah. To haka a baka ɗiya mace, a sannan a wayi gari ka zo ma Allah da wannan yarinye ka ce ta zama mutumniyar banza ko tana bin maza ko kuma ta ci gaba ita ma ta waye tana shaye-shaye. Dan yanzu ka san malam shi shaye-shaye ga mata wayewa ne. Wata sakara ita dai kawai a ganta da wannan ɗan tiyan gabaki kawai shine ke burge ta. Saboda me? Al'umma suna da ƙaramcin wayewa. To ba ka jin kumiya ka kai ma Allah ɗan da ya baka da sigara a baki, haka Allah ya baka shi. Ba ka jin kumiya ka kai ma Allah ɗan da ya baka ya zama mawaƙi ko ya zama ɗan tasha ko ya yi wani aski ya kwashe albarkan nan ya kwashe tana kan kamar na irin kamar dutsen guga. To duka abubuwa ne wanda suke wallahi tallahi iyaye sai sun yi tsaye. Dukkan ɗiyan da Allah ya baka wallahi sai ya tambaye ka ya kai tarbiyyar su. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ƴan uwa, a gulguje abin da za ni magana kan shi shine kan wani maudu'i wanda shi ma ɗaya yake da wannan, kuma har yana so ma yanzu bala'in shi ya hina wannan, shine mi? Shaye-shaye. Shaye-shaye yanzu ya zama na wata annoba wadda take kusa ta gagari al'umma. Duk da wannan masu ilimi sun sani wata manuha ce da ake nema na harko ya za a yi a naƙasa wannan al'umma tamu. Kayan ƙwayan nan dai ai an san ina ake yin su ko? Ko ba haka nan ba ne ba? An san inda ake yin su. Sannan mahi yawanci inda ake buga miyagun ƙwayoyin nan da kuke kallo, wanda ake shigowa da sunan su suka hi yawa saman kan wanda suke amfani da su. Allah ya ba mu labari, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Yahudawa da Nasaru, Allah ya ce ba za su gushe ba suna ta yaƙanmu har sai sun ga ya za a yi su ga sun raba mu da addininmu. To na daga ciki hanyar da suka ce za su ba shine ya za a yi su lalata mata da yara. Mata da yara na harko su da kansu sun ce mace ita ce uwa al'umma, ko ba haka nan ba? Ai lokacin da suka yi wani taro da wani mawaƙi ya musu waƙa sun sa shi ya ce "Respectez la femme, c'est la mère de l'humanité", ko mace ita ce uwa al'umma, haka ne? To sannan na biyu shine matasa su kuma su ne ginshiƙin al'umma. Ya zo cikin littafin Min Wasayar Salafi Shabab, sahabin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mu sahabbai manzon Allah ya yi mana umarni in muna zamna in matasa sun zo mu matsa musu waje su zamna, mu ba su wurin zama a cikinmu, ya ce sabida su ne magada a bayanmu. Muna fahimta? Yanzu ba wannan shugabannin namu sun ce refondation suke so ba, dukkan suka diba wane ne bai wuce shekara 50 cikinsu ba, haka ne ko ba haka nan ba ne? A to daman al'umma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 60 ne 70 ko Kaɗan suke haura haka. Suwa za a bar ma aikin? A? Suwa za a bar ma aikin? Matasa. To ya za a yi su ga sun lalata wannan matasan? Shine babban aikin da suke faɗi tashi kanshi. Wannan miyagun ƙwayoyin, da kun san irin miyagun kuɗaɗen da suke kashewa da irin abubuwan da suke sadaukarwa don su ga sun cimma gurinsu, za ka mamaki. Wallahi kai ne kake kwana, wata ƙwaye ya aka yi ta shigo, ko mala'iku suke saukar da ita daga sama, ba hanya ta bu ba, koko ba ko ku gane ba, ƙwaye ba hanya ake bi a shigo da ita ba, ta jirgi za ta zawa fa. A sannan a sabke ta a cikin motoci a rarraba ta inda ake so a raba ta. Ai balil insana ala nafsihi basira. To kun ga shine abin da za mu magana kan shi, wanda akwai hadisi wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce ma sahabin shi Abdullahi bin Abbas, sai yake ce mishi, ku saurara da kyau, ku saurara da kyau. Abdullahi bin Abbas yaro ne ƙarami, yaro ƙarami, manzo Allah yake mishi wannan wasiya, yake ce mishi igtanim khamsan qabla khamsin, karibaci abubuwa guda biyar kafin biyar su zo. Yaro ƙarami. A ka je ka bincika lokacin da annabi ya bar duniya, Abdullahi bin Abbas shekarar shi nawa? Yaro ne ƙarami. Amma annabi yake mai wannan wasiya, sai yake ce mai ya ribaci abubuwa guda biyar kafin biyar su zo. Na farko sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yake ƙwararren malami ne, ya fi kowa iya bayani da wa'azi, ya gan shi matashi sai ya ce mishi shababaka qabla haramika, ka ribaci samartaka, ka ribaci wannan ƙurciyar da Allah ya baka kafin tsuha ya zo ma. Yau ga kwansaye nan, yau in ka bashi miliyan 1 ka ce in ka riga ni zuwa babu salam ka riƙe, ko ba haka nan ba? Kai yanzu ɗan shekara 15 16 tana ciwa mai sai kwansaye ba ta ciwa, me yasa? Jiya ba yau ba, ko ba haka nan ba ne? To kai yanzu shekarun nan da Allah ya baka dama ce gare ka ta yadda za ka auhanar da kanka, ka auhanar da al'umma baki ɗaya. Muna fahimta? Shekarun nan da Allah ya baki, kina jin kanki ke budurwa ce, to ba shekarun tara samari ba ne ba, wai ita sakara farin jini gare ta sarmayi bakwai, aikin banza aiki yau fiya ta ba ta yi hike ba, tunda daga aji ta nan kowa zira hannu za ya ɗauka, ko ba haka nan ba? Ta yi ta yage baki kullum in an yi devoir ko an yi composition tana can ta 30 da wani abu. Subhanallah, ai wanga farin jini ya zama annoba, ko ba haka nan ba? To wannan shekaru na samartaka, a tun daga lokacin da mutum ya balaga har zuwa shekara 40, dama ce ba kowa Allah ke ba ba. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yana daga cikin mutane guda bakwai da Allah zai sa a cikin inuwa al'arshi ranar lahira, shine matashi wanda ya taso cikin biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda mi? Shekarun samartaka shekaru ne wanda matasa da dama ba su ce ribarsu, ‘yan mata da dama ba su ce ribarsu. A yau kamata ya a ce a matsayinki na mace wadda take shekarun balaga, zuwa nan da ɗan lokaci kaɗan kin zama uwa, ina ke ina sauran Gwanja ko hamun musu bireka su burke miki imani, su lalata miki tarbiyya, sannan su lalata tarbiyyar ɗiyan da zaki aihuwa. Kana matashi, ina kai ina san ɓule wando, kaga yana tayya kamar mai jin kashi, sai ka yi dibin ban ɗaki yake nema, wai ashe duka wai system ce. A to wannan system Allah wadaranta. Kana matashi, alal aƙalla kana da ilimi na addini, kana da ilimi na zamani, sannan kuma ka haɗa da sana'a, za ka amfanar da al'umma. Haka ke ma kina mace. Bara conference da aka yi nan na gaya muku, wannan zamanin da muke ciki mai awara tahi mai birebe. Wani profesa ya zo na abokina sai ya ce, a Malam Albani, gyara maganarka, mai awara yanzu sai dai mai bak ba mai birebe ba.
Sabida mi? Ke yanzu takarda ce gare ki, ko ba haka nan ba? Ita kuma tana da gaskiya. Ko? Kullum wani abu na shiga. Abinda ake cewa ba an ce ka kila kwal ba, kila kwal. Ki karatun makaranta sannan ki hada da wata sana'a. Yanzu kin san masu Masar nawa ke da kwai gida zamne? Ko ba haka nan ba ne ba? Suna zamne babu aikin yi. To uwa uba ga matasa. To shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda muhimmancin wannan gaba sai yake ma Abdullahi bin Abbas wannan wasiya mai tsada, karibaci samartaka kakahin tsohonka. Dukan mu yanzu Allah ya azurta mu da wannan dama, sai ‘yan kaɗan daga cikinmu. Dami na wannan samartaka za ka iya yin karance-karance da dama, za ka iya yin dako, duk wani abu da za ka yi ka ruha ma kanka asiri za ka iya yi a wannan shekarun. Saboda mi? Shekaru ne wanda gaɓoɓi suke da lahiya, shekaru ne wanda ƙwaƙwalwa take daidai ba ta da wata matsala. A shekaru ne wanda duk inda aka ce ka ruga za ka ruga. Ko ba haka nan ba ne ba? Wani lattijo, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, ku saurara da kyau, rami aka zo ƙetarawa, suna tahiya tare da ɗaliban shi, sai suna alaga ta malam ka iya ƙetare wannan rami? Ya ce kai ku gusa ku gani. Kawai da ya tattare rigar shi sai ya yi tsallo ya ƙetare ramin, sai suke mamaki, malam ya aka yi haka da shekaru kamar na tuwo kuma ka ƙetare? Sai ya ce ya kiyaye ma Allah gaɓoɓin jikin shi lokacin da yake sarmayi, shi yasa Allah ya kiyaye mai su har tsuhon shi. Yau za ka samun sarmayi mai shekara 25, kakan shi in ya riƙe shi har sai ya yi tusa. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai ka ga an duka gona tsakanin tsoho da yaro, sai ka ga yaron munafiki yana dahe ƙugu, wai Allah, me aka yi? Tun kafin a heka ubanka ke wannan noma, ko ba haka nan ba? Amma gashi kai har ka gaji ka bar shi. Kun san menene dalilin wannan? Gaɓoɓin namu muna sarrafa su inda Allah bai ce a sarrafa su ba. To na daga cikin gaɓoɓi, na daga cikin inda ake sarrafa gaɓoɓi inda bai dace ba, shine wurin saurare-sauraren abubuwan da bai kamata ba. Waƙa, sauraron waƙa haramun ne a musulunci. Muna fahimta? Musamman mawaƙan wannan zamanin da babu wata hikima cikin waƙoƙinsu, su duka ba su da manufa, duka ina ka hito soyayya, ina za ka soyayya, in ka shikenan. Duka mawaƙan wannan zamanin duk wanda ya zo ya waƙa, ina son ki kina sona, shikenan. Ina son ki kina sona tana cin shinkafa ne. A shikenan ha. Ba su da wani ilimi na waƙa da za su isan ma al'umma da saƙo ko su ba su gudunmawa wurin tarbiyya. Sakamakon in ka ɗauka irin mawaƙan da, ko wani mawaƙin ma ce shi waƙa shi in ka ji ka ce wa'azi ne yayi, amma yanzu ha sai dai ka ji kiɗa kawai na tashi. Wani ma sabida lalacewa zai kunna waƙa ka ga yana girim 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 girim. A ce me ake cewa? Ce shi wallahi kiɗin ne kawai ke burge shi sakarai. To kaga ka sarrafar da wannan gaɓoɓin naka inda bai dace ba. Wasu suna sarrafar da gaɓoɓinsu inda bai dace ba ta mi? Ta hanyar wannan shaye-shaye. Ba abin da ke hallaka matashi irin shaye-shaye. Muna fahimta? Ba abin da ke hallaka matashi irin shaye-shaye. Kuma duk wanda yake shaye-shaye lokacin samartaka ya ƙi bari ko wallahi tallahi sai ya wulaƙanta. Yau duk inda wani tsoho yake, ku saurara da kyau, duk inda wani tsoho yake cikin unguwarku, kai ko sigari taba wannan ka gan shi da shi sai ka ce wallahi ya baka kunya, ko ba haka nan ba ne ba? Me yake nan? Mutuncin shi ya zube wurinka. To uwa uba a ce yana dan haɗawa da wasu abubuwa wanda kayan shaye-shaye suna da yawa, wanda akwai hadisi da Imamu Tirmidhi ya rawaito, annabi ya ce duk wanda ya ɗauki lokaci, duk wanda ya dawwama akan shaye-shaye, ko mutum mai yawan shaye-shaye ko za a tada shi kaman ka ce mutunan da yake bautar gumaka. Muna fahimta?
To ai ayar da ta zo kan shaye-shaye, Allah sai ya haɗa hukuncin da na mi da na masu bautar gumaka. Ko ba haka nan ba ne ba? Innamal khamru wal maisir ko wal ansab wal azlam, ko ba haka nan ba ne ba? Kalla Allah da ya fara da giya, shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai sai yake cewa ita giya ko kuma kayan shaye-shaye su ne duk wata ƙofa ta alfahasha, duk wata ɓanna da kaga ta samu gindin zama, to shaye-shaye ne ya kawo gudunmuwa cikin wannan. Yau fa matasa yanzu sun kai wani in ya shaye-shayen shi, tuwon gidansu shi kaɗai sai ya cinye. To ba mun ga abu ba ne ba. A ka haramta ma ƙannanka ka jaye kai kaɗai. Sannan kun ga in ka ɗauka za mu zo mu ji illar shaye-shaye a rayuwa, illar shaye-shaye a addini, illar shaye-shaye a cikin al'umma, wadda matsala ce wadda kowa ta shahe shi. Wadda kwanakin can na yi wata magana mai mahimmanci, nike cewa ya kamata shugabanni su mai da hankali kan haɗa da shaye-shaye irin yadda suka mai da hankali kan haɗa da 'yan ta'adda. Wani ya ce ai 'yan ta'adda kashe mutane suke, to ai suna da sauƙi da wa'anga da suke gurɓatar da mutane, ko ba haka nan ba ne ba? Yau wancan bindiga ce zai ɗauka ya kashe ka, kuma mahi yawancinsu su ma sai sun yi shaye-shaye suke wannan. To yanzu wani shi kaɗai ne ke sha cikin unguwarsu ya addabi kowa, ko ba haka nan ba ne ba? Gwamnati ta kama yayi kasan ɗaya, yayi biyu, yayi uku, yayi kaza, yayi kaza, shi kuma wancan kawai zawa yake ya kashe mutane. To wanda haɗa ne wanda ya kamata a ce duk al'umma sun shiga ciki gadan-gadan. Daga cikin kayan shaye-shaye wanda muke da a wannan zamanin suna da dama, wasu abubuwan ma baka iya sanin su. Na farko akwai taba. In an ce taba, saboda ka san taban ma yanzu an kalkasa ta daban-daban, ko ba haka nan ba ne? Akwai wiwi, ko akwai bayan wiwi sai wace? Akwai taba sigari, ko? To yanzu muhara da taba sigari kafin mu shiga kan wiwi, ko? Muhara da ƙananan iska kafin mu je ga manyan. Na farko, taba sigari tana da illoli kama haka. Babban illar da taba take da sigari ta farko shine tana zubar ma mutum da mutunci. Yau ba ga Ustaz ba ya gama wa'azi yanzu, a wataƙila wani sabida imani har sai da ya hawaye. Yanzu kana hitacen sai ka ga Ustaz ɗan kara benina, sai ka ce kai a'udhu billahi, ashe dai iska ne ba malami ba ne ba. Duk wa'azin da yayi, to me yasa ya zama ɗan iska? Me yasa ka mai kallon mutunan banza? Sabida mi? Wannan sigarin da ka gani a hannun shi. Sannan bincike na likitoci ya tabbatar da cewa taba sigari tana da illolin da wai giya ma ba ta da. Muna fahimta? Shi yasa yana daga cikin jarrabawar da Allah zai ma mace a rayuwa, ko jarrabawar da Allah zai ma ɗiya a rayuwa, ya baki miji mai shan taba. Ka kalla mai shan taba in ya shigo masallaci kaɗai ya yake muku, ba addaba kuma yake yi. To balle macen da take kwantawa tare da shi. Ban san kun fahimta ba, ai akwai jarrabawa. Sannan na daga cikin illar shan taba shine akwai zaka zama na ɗan uwan shedanu ko ɗan uwan shedan. Duk inda ka ga mai shan taba, in an ce ina famin shedan, ka nemo shi. Saboda mi? Almubazzaranci yake yi. Dukiyar nan da Allah ya baka, maimakon ka sarrafa ta inda ya dace, maimakon ka yi amfani da ita ka taimaki wani, ko ka ci, ko ka sha, ko ka yi sadaka, a kai sabida butulci, sabida Nuna isa sabida ƙin biyayya ma dokokin Allah. Kuɗin da Allah ya baka ya hana wasu ya baka, kuɗin nan ne zaka rinka zuwa ka siyo kana kunna musu wuta. Ko ba haka nan ba ne ba? Wannan ba su suke mai da ƙasa baya ba. Ana ta neman kuɗi ga wasu suna shaye-shaye, a amshe kuɗin kawai. A saurara, in sun rasa inda za su sa kuɗin sai su ba wasu su sa kuɗin inda ya dace. Ko ba haka nan ba? To ai Allah ne ya ce innal mubazzirina kanu, wanda ke almubazzaranci dan uwan shedan ne. To shi honga sabida rabon ayi a kuɗin shi yake badawa ya siyo abin da zai cutar da shi. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wala tulqu aidikum ila tahaluka, kakkusa hannayenku inda za ku cutar da kanku, kakku kashe kanku da kanku. Wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. To shi yanzu wannan ha mai shan taba yana yaƙakkan shi ne da kanshi. Wai shi yanzu gani yake duniyar ba ta yi ba, haushi take bashi, don haka ya za a ya kashe kanshi da kanshi ya huta. Shi yasa sai ya ce bari ya je ya siyo wannan gubar ta taba. Wata rana da na kawo irin wannan misalin, na taɓa ba da wani misali a nan Télé Sahel, na saurare shi, ku saurara da kyau. Ana ma 'yan police sanitaire ne ko suwa ne wanda suke faɗa da harkar shaye-shaye tambayoyi. Kun san me ya ce? Sun samu wata mata, mata ku saurara da kyau, sun samu wata mata da ta zo consultation likita, sai doktor ya ce mata madan ki rage shan taba, tana da ciki. Mijin ya hata da faɗa, ashe el iska ce, karuwa ce, kaza ce, kaza ce. Kun san ya aka yi? Wai ashe a ma'aikatar da take aiki wanda suke biro guda da ita, kullun zuƙa yake sai ya buso mata, ita ma sai ta amshi. Ai suna ta bayanin kan mai shan taba wannan iskan da yake buso ma guba ce, ita ba sha ba take, wai sabida maƙwabtaka da take da shi a biro guda, Allah ya haɗa ta da ɗan iska. Aka ce ta rage shan taba, mijinta ya ta muta, baiwa Allah ashe ita ba sha ba take. A to shi yasa gwamnati ta ɗauki matakai na dokoki na hana shan taba sigari a cikin mutane. Muna fahimta? To ka ji wannan kaɗan daga cikin shan taba. Sannan akwai wata illa da taba take ma mutunan da yake sha ga ɗiyan shi. Shine daga an zo neman alwan da ya sha ce kai baban so shan taba yake, kana so ka haɗa rinka shan taba? Ko ba haka nan ba ne ba? Duk mai shan taba ɗan shi bai ganin shan taba a matsayin aibu. Ko ba haka nan ba ne? Saboda in yana ganin shi aibu baban shi na yi. Ko yanzu nan da nace mai shan taba ɗan iska ne, wani na can sai gama huska yake saboda baban su na sha. Kai ba koko ba haka nan ba ne ba? Sannan yana daga cikin illa da mutunan da ke shan wannan taba sigari yake yi a cikin al'umma shine taimakawa wurin lalatar da tarbiyya. Kun gane? Yau duk mutunan da ya mallaki hankalin kanshi ya ɗauko taba ya kunna mata wuta, wani saboda shegantaka in ya ja sai kaga ya ɗaga kai sama. Ko mi ya gani oho, wanda ya ce ka a sha taba fa yana sama. Shi in ya ja saboda ta mai daidai cikin kanshi ana karanta mai wani farmi sai kaga ya ɗaga kai sama, sai duko kanka mai zai sujada sai ya buso iska. To kun ga mai shan taba yana taimakawa wurin lalata tarbiyyar al'umma. Saboda mi? Duk wanda yake kallon yanzu yau da kaga wani lattijo a cikin unguwarku yana shan taba, kai in kaga kana sha sai a ce menene, ko ba haka nan ba ne ba? Yau in baban mutum na shan taba, in aka gan shi yana sha ana mai magana sai ce a'a ku bar shi yayi daidai, ko ba haka nan ba ne ba?
Sannan shi kuma yaro duk abin da ya ga babba na yi abin koyi ne a wurin shi. Yau ki diba, in kika zo za ki sallah cikin gidanki, sai ki ga wata ɗiyarki tana saman foha, wai ta ga kin duka kin yi rukuyi, ita ma ta taso daga saman fo ko ta taho da ita da fandi sun yi rukuyi baki ɗaya. Sabida mi? Ta ga uwarta na yi, ko ba haka nan ba ne ba? Yau za ka ga wata yarinya daga ta ga mamata tana rawa, ita ma ta fara gyaɗa kai ko? To wannan ba ƙaramin shaidaniya ba ce. Ita tun tana jaririya fa, ita uwar sai da ta girma take. To amma wa ya koya mata? Uwarta. To haka ne misalin wannan taba, zaka ga wallahi mai shan taba in dai yana gigin aje taba cikin gida ko wata rana ɗan shi ƙarami sai ya ɗauki taban nan ya sa ga baki. Wallahi in dai yana aje ta ɗan shi sai ya ɗauka ya sa, saboda shi yaro bai san wani abu mai kyau ba, bai san mara kyau ba. Kuku ne mahangar shi, kuku ne abun koyin shi. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Yau fa ki kalla yaro a shane yake ganin ana kyartawa, ko ya ga an murɗa gas ya ga wuta ta tashi ya zabura, amma in ya siga babu kowa shi ma sai ya ce zai murɗa. Ko ba haka nan ba ne? To balle abu mai sauƙi ya ga in aka zaƙo ma mai dawa ake yi. Sannan a gulguje abu na gaba shine masu sai da taba sigari. Malumai sun tattauna kan menene hukuncin, ku saurara da kyau. Ba hukuncin saida ta ba, dan saida ta haramun ne, duk mai saida taba ba mutunan kirki ba ne ba. Duk mai saida taba ba mutu, wallahi kowaye ba mutunan kirki ba ne ba. Sannan abin da malumai suke tattaunawa, wai ya halitta, ku saurara da kyau, ka je shagon da ake saida taba sigari ka sayi biskit ko alewa ka sha, ko bai halitta ba? Ya halitta ko bai halitta ba? Wancan yana sai da taba sigari, a ya halitta ka je wurin shi ka sayi mai ko ki sayi wani aran maji? Malumai suka ce duk mutumin da ke sai da taba sigari, in ka je wurin shi ka sayi wani abu, ka taimaka kai ma wurin ruguje tarbiyya al'umma. Duk wanda ke sai da taba a cikin unguwa, ku bar sayan komai wurin shi, ku ce sai ya zama mutumin kirki. Aka ce a'a malam ba mu gane bai ce ai abin gahili yake. Sai ya ce kaman mace ce da take siyo haci tiya 10, tiya 5 sai ta yi kunu, tiya 5 sai ta yi burkutu, irin giyan nan ta gargajiya wadda ake sha. Sai ya ce yanzu wanga sai ya zo sai kunu, a wanga sai ya zo sai burkutu. Yanzu da ta sai da hacinta tiya 10 sai ta ga ta samu riba da za ta iya ƙaro haci tiya 5. Kun gane? To yanzu in ta siyo haci tiya 15, wai 'yan burkutu ne kaɗai suka ba ta riba koko hadda wanda suka sayi kunu? A? Kowa ya ba da? To shi yasa Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk mutumin da ke sai da taba sigari, in ba larura ba kakka kuskura ka kashe koda dala wurin shi. Saboda in ka sai wani abu ya ci riba zai karo taba. Ba kayan da kuke sai kaɗai zai karawa ba, ko ba haka nan ba ne ba? In da can yana kawo karaben yanzu sai ya kara da oris. An ci gaba ko? Kin ga in ɗan ke ɗan fara wayo sai ya ce ya ji an ce oris taban malumai ce, wani ɗan sanhi sanhi ke da kwai in ka sha ta. Sabida shari lokacin nan wani ɗan tush-tush aka muta ko? Sai ka danna. In ka danna ya fashe yadda ka san wata cakwala ce ciki mai sanyi. Sai ka ji wani yaro yana cewa wallahi ai na ji an ce shan oris ba lahi, munafiki in jiwa. Duk ɗaya take da wa'ancan. To kun ga wai hukuncin masu sai da taba sigari kafin mu je ga wa'ancan manya-manya. Rangada-rangada ko ba haka nan ba, su ne masu shan wiwi. Kana jin sunanta wiwi.
Ba ladabi cikin sunan. Taba fa mun takaita ne saboda lokaci. To sannan duka wannan illolin da muka yi bayani, mai shan wiwi ya kwashe su har da ƙari. Kun san menene ƙarin? Shine za mu yi bayani. Na farko shine duk da wai likitoci sun yi saɓani, kai Allah ka shirya da mu. Wai wiwi in an sha da ɗiyan ne take baje hankali ko ban da ɗiyan? Amma a? Eh, ɗiyan wai da ɗiyan ne take baje hankali ko ban da ɗiyan? Wasu suka ce a'a duka tana wargaza hankali, wasu suka ce a'a sai an sha da ɗiyan in suna ɓalɓal inda yana tasiri cikin ƙwaƙwalwa. Subhanallah. To yanzu ku saurara da kyau, matasa sun wuce taba sigari. An wuce taba sigari. Yanzu mai shan taba sigari kallon da ake mai bilajuwa ne. Mai shan taba sigari bilajuwa ne, ƙaramar ƙwaƙwalwa gare shi. In ka isa ka zo mu je mu yi mu naɗa, a je a sha. To ‘yan uwa a gulguje na daga cikin illolin wiwi. Na farko shine shi almubazzarancin shi, muna fahimta, ya ɗara wancan. Shi wani inda dala 5 sai ya zama ɗan iska, ko ba haka nan ba? Shi kuma wanga alal aƙalla sai ya ba da dala 100, in kuma inda ake ba da sari ne dala 80.
Da kan da ba.
A? Kaga? To shi yanzu kaga wanga asarar shi ta hita wancan. Tun ta ɓangaren kuɗi ba ɗaya ba ne ba, sannan illar da ke da kwai cikin taba sigari irin ta cutar da jiki ta kaza ta kaza, wiwi tana da. Ga asarar ƙarin kuɗi, ga ƙara asarar cutar da jiki, sannan ga wata asara ta gaba shine za ta taɓa ma hankali. Ka je gidan mahaukata ka gani. Yanzu duk inda wani matashi ya haukace sai a rinƙa ma aljannu sheri. Wallahi aljannu ne, wayyo Allah. Wata uwa ta kira ni wai a zuwa ma ɗanta ruƙiya, nace ɗanki wiwi yake sha. Ba wata ruƙiya da za a mai, ɗan iska ne kawai, in kin mai wa'azi ya dawo, in baki mai to. Shi yasa Malam Albani ya ce aljannu ya kamata su ma su rinƙa zuwa justice. To ana musu sheri. Sai yaro rinƙa laɓewa yana shaye-shaye kawai sai a ce aljannu ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Yau in ka je gidan mahaukata ka je ka gani duk matasa ne. Kuma matasan nan cikin 100 99% haukansu na wiwi ne, na ƙwaya ne. Ko ba haka nan ba ne ba? To da Allah a haka ya za a yi al'umma su ci gaba? Matasa suna lalacewa, matasa su ne ginshiƙin al'umma. Kuma yanzu ko wani iko Allah za ka ga wiwin nan kusan yanzu ƙara sauƙin samu take yi. Za ka ga wurare da yawa, sai dai in ba sha ba kake yi fa, su masu sha sun san inda ake samunta kuma a sauƙaƙe. Kullum kamu ake, amma ɓanna ƙara yawa take. Kullum kamu ake, amma ɓanna ƙara yawa take. Kullum kama masu sha ake, masu shan ƙara yawa suke yi. Za mu ji wasu irin hanyoyi ne za a yi domin a daƙile wannan shaye-shayen a yankunanmu. Duk inda ka ga gungun matasa yanzu yana daga ciki, duk matashin da kika ga ya cika lahiya da yawa to Allah kiyaye. Ibar kaya yake yi. Ko ba haka nan ba ne ba? Wani ka gan shi yayi lum, ya shiga wata duniya ne fa.
Me yasa kake sha? Sai ce wai in damuwa ta mai yawa. Miye matsalarka? Wannan shaye-shayen da kake sha sai dai ya ƙara ma damuwa, ya tilla ka cikin hallaka. Wani sai ya ce a'a, wai yana sha ne saboda wani abu da ya dame shi ya mantar da shi. Wannan abin da ka sha in ya sake ka zaka dawowa, sannan kuma ya bar ma illa cikin jikinka, ya bar ma illa a hankalinka. To uwaye da shugabanni da duk wasu wanda suke lattijawa ne sai sun yi faɗa tsayin daka, sai sun yi tsaye su ga ya za a yi maganin wannan annobar ga matasa. Wani abu ka rasa menene kayan daɗi cikin shaye-shaye. Duk inda za ka samu mutumin da ke shan wiwi ko mai shan taba sigari, wallahi yana tunkaro ka za ka je yana wani iska marar daɗi. Bayan babban abin da na gaya muku aikinta shine hallakar da matasa, hankalinsu yana gushewa. Wannan shaye-shayen da suke na daga, ku saurara da kyau, yana daga cikin ita illolin wiwi inda ya sha bamban da na taba sigari shine mi tana haddasar da kashe-kashe tsakanin matasa. Kai matasa in suka sha, to in ya ga abokin haɗin shi, shi da ja ba cikin hankalin shi bai yake, ko ba haka nan ba ne ba, to duk abin da ya samu makami ne. Sannan yana daga cikin babban ɓannar da wiwi take ma matasanmu ko shine tana sa su su shiga harkar sace-sace. Yau duk wata uwa da take da wani ɗa, inda ya fara ‘yan shaye-shaye, to insha Allahu duk abin da ta ajiye wallahi ba lallai ta same shi ba. Kuma ‘yan wiwin na yadda kasan suna da wasu aljannu, duk inda aka aje kuɗi yana shigowa in ya liƙe ido ya wani lissafi kawai sai ka ga ya can wurin. A to in ya fara sata a cikin gida, dan yanzu akwai wata ƙwaya da matasa suke sha, za mu zo mu shigo kanta. Wata ƙwaya ce wadda mata da maza suna shanta. Ku saurara da kyau ku ji. Ita ƙwayai, eh, karaka ake ce mata. Ta, sun santa ko? Ah, kai, kai, kai. Sun santa. In mutum ya nemi ƙwayan nan bai same ta ba ko, zai iya cire kayan da ke jikin shi don a bashi wannan ƙwaye. Mace za ta iya komi da ka sani don ta samu wannan ƙwaye. Mun samu wanda moto yake sama, motan ya ba da aka bashi ƙwaye. A kaji wani ya ce suna da wani ɗansu haka yi ƙwarai da gaske. Wa ita ƙwaye in ka buƙace ta za ka iya kashe kowa don ka samu kuɗi ka sha ta. Baban za ba suke yi wa suke yin ta suna aiko mana ku dai ku yi ta kwana. Ka zo nan garin daddare ka ga yadda matasa suke taruwa suna wannan shaye-shayen, sai a siyan ma yaro portable munafiki sai ya ce an sace, ya saida ya ba da an bashi wannan ƙwaye. Wani ya ɗauki motan mamashi, komi ɗauka suke yi. Wallahi wasu labaran ba su baduwa cikin wa'azi. Wallahi wata ƙwaya ce ita kuma ta wiwon bala'i. Ga tsada karan san kimin ne ko? Karan san ɗan kaɗan, wata ƴar bulce ƙarama in aka hoshe nan wurin sai ki ga duk wannan sun yi kwana. Sai da yake ga malam na jan baki yana Allahu akbar. Yau an shiga wani gari malam. Wallahi yanzu ita ce kuma musamman elem. Wallahi kuma da mata da maza. A'a, cikin ɗan lokaci kaɗan ne kawai ɗan hashewa ne za a yi kowa ya samu rabon shi.
Ɗan lokaci kaɗan ne. To ita muna bayani kan wiwi ne. Kahin mu je gare ta ku ji matsalolin da take da da kuma irin abin da suke so su cimma da suka cinno mana ita. Kun ga ita daga cikin illolin da wiwi take sawa ko shine dan sun yi haɗin kai ne da wannan muka shiga bayaninta, shine tana haddasar da fashi da ƙwace. Kuna fahimta? Dan wiwi yanzu duka wannan ƙwace-ƙwacen da ake matasa ne fa, amma sai sun hita hankalinsu. Ka tarbe mutum sabida salula ka sa mai wuƙa, sabida wannan portable ba wani abu ba ka sa ma mutum wuƙa, ko sabida moto ka rinka datsar mutum da wuƙa. Ai ka sa hankali bai yin wannan. Sannan na daga cikin ci gaba da mutunan da ke shan wiwi yake shine zai nemi duk wasu yara cikin unguwa masu ɗan hankali ya ga ya sa su cikin wannan sabgai. Ba sai kun gane ba, sai ya nemi yara wanda babu ruwansu sai ya gayyato su cikin harakai. Dan shi ɗan hayaniya ba a sanyo shi. To shi ko banza suna kallon cikin cajin shi yake ko ba haka nan ba. To in aka ƙara mai wani akwai matsala. Sai an nemi irin masu lahiya lahiyar nan wanda in ya ja naɗi guda lahiya launi. To zai rinka, kun ga daga cikin illata shine za a rinka koya ma matasa san shan ta yara ƙanana. To babban illata shine in 'yan wiwi suka yi yawa cikin unguwa ba mai kwana mai kyau. Duk unguwar da 'yan wiwi suka yi yawa ba kwana mai kyau. Mi ikwana sai ka sa salula caji ta kai sankan set fursa. Su zo can su ida cika ma ita, su cire ta can ta ida cika. Ko ba haka nan ba? To ka gani? Wallahi duk wata kaga tsohuwa tana ta muku-muku da kuɗinta ta sayi ai akuya. An haɗa kai da shi kanta mai sha. Duka deja ya san irin kwanan da tsohuwar take yi, ya san me ake mata tawalka. Ko da shi zai ce lokaci kaza lokaci kaza ku shigo. Kadiba fa cutar ta ta kai wai ɗa zai iya barin a cutar da uwayen shi saboda ita. Wallahi duk unguwar da suka yi yawa za ka ga ana ta kukan sace-sace ya yi yawa, duk abin da ka bari ba ka tarda shi. Sannan kuma suna barazana ga ɗiyanku 'yan mata. Ɗiyanku 'yan mata ko? Suna barazana gare su. Wane ne ta ba da labarin an samu wata tsohuwa, ku saurara da kyau. Mijinta ya mutu bayan shekaru, aka same ta da ciki. A'udhu billahi, mugu abu, ko ba haka nan ba? Tsohuwa ta rinka ganin juwa-juwa da hajijiya hajijiya, ta ce bari ta je likita. Ana zuwa tsohuwa, doktor ya ce madam felicitation, ta ce ban gane ba.
Me aka yi? Ba su gane ba.
Felicita, me ya faru?
Me ya faru?
Ya ce ai barka madam, ta ce mi, ce ciki gare ki, ta ce cimi.
Tibi.
Kun san waya muta? Ɗanta in yayi shaye-shaye.
Inna lillahi.
Kawai in ya shayatar da ta tayi kwance sai ya ci gaba da harkokin shi. To wannan mi kake tunani ya tar da ƙanuwar shi? To mi kake tunani ya dira gida wani sata ya gaɗe wani tayi kwance? Ni nan na ga wanda ya yayyanka ƙanuwar shi saboda ya yi shaye-shaye. Ƙanwar shi uwa guda uba guda. Ya sa wuƙa yayyanka ta. A? Kama an yanki malo. Wallahi. Sannan kuma su ‘yan wiwin nan na daga cikin wata shegantaka da suke, in dai suka gano ka kai ba nasu ba ne ba, to duk wani rasfe na duniya ɗan wiwi la haula, amma huwa in yana cikin ta bai ganin ka.
Ƙwarai da gaske, ɗan wiwi in ta ibe shi ta ibe shi, a bai ganin kowa. Amma in ta sake shi za ka ga kowa ladabi. Sai ka shigo cikin gida, da ka shigo gida baƙunta ka ga wani yaro da ya kowa ladabi matashi, to ka yi shiru dai, kaka ce shi ne, ka jira. Sai ban turuwa ta yi, sai ka ji ya ce zan ɗan hita in yi revision. Yawwa, canza shi revision in kenan. Ƙwarai da gaske, kana shigo aka ga yana habba habba da kai, ya duka ya gaida ka. Dama kawai yake so ya samu ɗan abin da ka zo da shi, in ya rida to shi kenan. To abubuwan sai dai Allah ya kyauta. Bala'ika suna ta faruwa cikin al'umma ta dalilin shaye-shaye. Sannan daga cikin illar da za ta yi mutum, babban illa shine bai tsuha da lahiya. Kun gane? Sannan kuma ya tsuha amma da bala'i, har yanzu ƙoƙarin da yake ya za a yi ɗan neme ta ko yaya ya zuƙa. Akwai latijawa da yawa sun tsuha amma sabida sun saba tun suna matasa sun ƙi bari. Za ka ga yana neman wurin ya za a yi ɗan same ta ya sha. To kaji, to kaga fi sabilillahi a Warin kwansai wanda yanzu mutuwan ma suna ganin ta jima ba ta zo ba.
Sai neme ta. Sai neme ta. Sai neme.
To ai daga cikin illar ta kenan. Sannan shi da lahiya, kullun yau lahiya gobe ba lahiya ne, yau lahiya gobe ba lahiya, yau lahiya. Sannan har in kika almu miji dan wiwi, akwai yiwuwar ki samu ɗiya ƴan wiwi kyauta Allah zai baki. Ƙwarai da gaske. Shi yasa uwaye ku cire baƙin kwaɗai. In an zo neman arman ɗiyanku, ku diba wane ne ya zo. Duk abin da ke gare shi, in dai ba mutumin kirki ba ne ba, kakku ba shi. Wata yarinya sakara ta ga wani ya zo da mota, uwar ta ce ba ta yarda da shi ba, ta ce a'a shi take so. Aka yi aka ta ce shi take so. Sai aka ce a ɗar mamuta, ai ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba, da ba baki shi ba. Daren farko a libke zo gidan, sai da rib
Daidai ke.
yadda ka san ayi kufir haka ya zo mata, yana a kwance kwana saman gadon, bai ma san da ita ba.
Da kyau.
Ta ce washe garin kuma da ya zo da wata ya zo cikin gidan. Da ta mai magana sai ce ke ni wana alme ke ne saboda ka a ga ina shigowa da mata a ce yaya. Ta zo ta washe da kuka, uwar ta ce dan ubanki sai kin zamana.
Ƙwarai.
Duk tsuntsun da ya jawo ruwa. Shi yasa uwaye ba za su taɓa kai ɗiyansu cikin hallaka ba sai in uwayen hallakakku ne. Daga kin fara rawa kai yana cewa wallahi ma sheri san tuwa je ne fefa bibir, wallahi munafiki ƙarya yake yi. Duk abin shi bai kai babanki ba. Duk wani yadda yake son ki bai kai da babanki ke son ki ba. Wallahi santuwa san dama ai santuwa haka ne ko ba haka nan ba ne ba. Kaga wani kullun an yi debuwar shi ne baya. Malam Falale ce iya horon shi soyayya kuma kamar lakire. Kullun yana bincike ya za a ya samu wasu gurasu modo dan kara dan kara ya mutu ta karya da shi. Ita kuma munafika sai kaga ta yi murmushi. Wallahi shi ne har na ji daɗi munafika ki dai me kika ji? Kina jin yunwa a miki mai san ina daɗi. To Allah shiryar da mu. Kun ga masu shan wiwi daga cikin babba illar da suke suna zama barazana ga al'umma baki ɗaya. Kun gane? Barazana suke zama ga al'umma kaf. Kowa yana cikin ɗarɗar in ya ba hanya kaza me zai faruwa da shi. Kowa yana cikin ɗarɗar in ya kwanta gidan shi ka a duro ayi kaza ayi kaza ayi kaza. Duka shaye-shaye ne. To wannan suna da yawa a gulguje, bari mu shiga mu ƙetara kan wata taba ta 'yan bariki.
Wani ya gyaɗa ka ya ce malam ka zo ga tamu ko? Eh. An zo ga taku? Subhanallah. Shine mi? Shisha. Shisha. Kun san wani iko Allah? Ita na daga cikin matsalar shisha ko duk mai shan ta ƙazami ne. Duk mai shan ta. To malam, tiyan da kowa ke ɗauka ya sa baki, ko ba haka nan ba ne ba, kai za ka ɗauka. Sannan illar da shisha take yi, shi mai shan taba sigari da mai shan wiwi yana ɗan raba hayaƙin shi da makwabta, ko ba haka nan ba ne ba. To shi mai shan shisha shi kaɗai yake jawo tashi hankalin shi. Deja ya yi instalanta tun daga can, in ta tozo zir sai ya sha ta can, ko ba haka nan ba, ya haɗe wanda ya haɗe ya maido wanda ya maido. Yanzu abin ya zama bariki, an samu ci gaba, har mata suna sha, ko ba haka nan ba. Ita ma munafika kaga tana tayarwa hannu, wai ita ma ta waye da tiyan shisha ga baki. Ta wane lallai ba ta waye ba, wanewa ta yi. Kun san keke yana wanewa ko ka taka zero, to ta wane. To ita shisha daga cikin illar da take da ƙari kan wa'annan, kun san menene? Duka wa'ancan kayan shaye-shayen ana sa su cikin shisha har da ƙari. Su wasu sabida ci gaba har giya suke ɗan ɗaukowa su sa ciki, ƙwarai da gaske. Wasu cikin shisha suna kawo irin miyagun ƙwayoyin da ke bugar da mutum su sa cikin ɗan ruwan za kai bala'in wutan ma kaɗai bai ishe ka ba. Sannan wasu suna haɗawa da wiwi a cikin shisha. Ita kuma na daga cikin bala'in da ta zama ma al'umma. Munin ka san mutanenmu kamar yadda na shagayi Nijar, Allah ya muna arzikin jahilai. Wai kawai sai ake cewa ai tabar Laraba ce. A yo duk balaraban da bai ba Allah ba shi ma ba ɗan iska ba ne ba. Bai da bambanci da kai. Wai ai daga ƙasashen Laraba, a daga haram yake zawa da ita. Ba shi kenan ba. To ko daga Makka ake zawa da ita ba daidai ba ne ba, haramun ne. Sannan ku saurara da kyau, shi ma duk wanda kaga yana shan shisha ɗaya iska ne, ba mutunan kirki ba ne. I an baka list ka nemo mutanen banza, in ka sa sunan shi kaɗai ya isa. An ce ka ɗan iska aka ce ga wani, shi kaɗai ka ce duk ya wakilce su. Saboda mi? Mai shan wuyu yana ƙarawa cikin nashi, ko ba haka nan ba ne ba? Har mai shan giya yana sawa cikin nashi. Ko? Sannan ita kuma tana daga cikin illar da ta ɗanɗara sauran, shine musamman gaba ƙauye, shisha Allah ya mutu horin jini. In dai an ce ma wai in ɗinkin daren sallah ne, baro ne, to shi sai ga wallahi shi ba komi kawai dai ɗan riƙe ɗan tiyan nan, wai shi wani bai sha sai a zaka haɗe da Allah ni ma ai mun hoto. Kaji ya ce wallahi tana da wannan abin, na sani. Haka ne, in dai ta nemi wani wawa ɓaro budo. A kai sun san komi ƙwarai da gaske. Yanzu kawai sai kaga wani ya ɗan wuce yana ya jatiyan nan, sai kaje yana kai masha Allah, hada wa masha Allah.
Masha Allah.
To kun ga duka wannan abubuwa ne wanda suke annoba ne ga al'ummanmu.
Ai na kira ban nan ga za mu.
Sannan
Ni ba ka buɗe zuwa gida ai ba da.
ita kuma shisha yana daga cikin matsala wadda nan ma ita ce take ɓanta da ita, wadda na yi bayani a harko shine ƙazamta.
Ɗakin mu nake.
Diya da zaka wanke-wanke, wancan ya sa baki, wancan ya sa baki, wancan ya sa baki, wancan ya sa baki, wancan ya sa baki. Kuma sannan zaka ga mutane sun yi zamna sun kewaye. In wanga ya ja ya ba wanga, wanga in ya ja ya ba wanga, wanga in ya ja ya ba wanga, haka haka haka. To ba ƙazamta ba ce ba wannan? Me wayewa a cikin wannan? Sannan uwa uba ga mata masu shanta. Wata ta ce, a to ai ita malam ita shishan nan an ce ita makaruhi ce, wai ka ji wai makaman ce munafika in jiwa? A'a, wai ita shan shisha an ce ba lada ba zunubi. Nace in ji uban wa? To ai sai in ji uban wa? Nace to shikenan, in dai haka ne su yake kai mammaku ta rinka sha. Ta ce a Allah kiyaye. Nace ashe ba abu ne mai kyau. To yana daga cikin bala'in da ke tunkaran musamman al'umma wannan garin shine irin gidajen nan da ake ɗagawa. Yau a Maraɗi akwai gidajen da shan shisha ake yi. Kun gane? Ana kallon wayewa ne. Yara daga lakwal in an ba su 30 minute recreation sun tai gidan shisha. Suna da yawa gidajen. Wallahi in ka tai za ka ga 'yan mata wata ma saboda cin amana da yaudara da hijabi take zuwa. Da tiyan shisha ga baki sannan ta sa hijabi. Kin ga ke mace ce, zamaninki gajere ne. Kun gane? Mace bakin da ta yi tambaɗa za ka ga armanta yana da wahala saman kan namiji. Ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu in tambaye ku, mutum nawa ke shan shisha aka ba shi arme? Mutum nawa ke shan sigari aka baya arme? Mutum nawa ke shan wiwi aka ba shi arme? Kai yanzu sallama ce kana son ta, in ana tambayar sai a ce wallahi mama yariyar lahiya lau, matsalar ta dai karabin kawai take sha. Ta ce kami? Ko ba haka nan ba ne ba? Za ta ce ba da ita ba. Sabida mi? Ita mace wannan abubuwan ga namijin ba su dace ba, to balle ga ita mace. To yanzu matan sun waye, suna da wasu kayan shaye-shaye irin su syrup wannan da suke sha. Kun gane? A irin su Malam Mufti ba ni sunansu.
Kwayi ka ga Yawa ta
Irin su codeine ko? Har da allura. Allura za a yi miki ta kije kije ki a sama kawai kin hau iska.
Allura.
Ke biki je sama ba biki dawo, kuma ke biki dawo ƙasa ba, ke da kanki biki sai ina kike ba. Kina ta lilo bisa iska. Bari in gaya muku wani abu. Yanzu 'yan mata a lakwal in ka binciki sakutocinsu ka ga wata da wani madibi, to ke lantana mi zaki da madibi?
Wallahi.
A? Ka ga hoda, a to me sai zaki sha ma hoda? Kai. Za ka gani ho in ka bincika sakwat, wai sai ka kayan kwalliya. Duk wanda kaga kayan kwalliya cikin sakwat ɗinta, kuna ji ko? In an ce ka nemo wadda ba ta da abenir a cikin lakwal, ita ce. Dan ita ba ta san me ya kawo ta ba. Ita kallon da take kawai ta yi fantar in nan ga huska, rinka kallon ta ana wace mata haƙuri. Shikenan a ce ki to sai me? Bayan kayan kwalliya sai mi? Sai kayan shaye-shaye. Ba wasa nake muku ba. Wata uwa da ta higi saka in ɗiyarta ta zazzage ta ƙasa. Ta ce ba don tana da ƙarar kwana ba ta san da ran nan ta mutu. Kun ga wanga yaran da kuke kallo, munafikai sun yawa cikinsu. Ba haku ba.
Sai mai yi.
Tawo.
Mai yi.
In kuma kin ji kin damu, babu ruwana.
Ba wasa nake muku ba, wai ta ya za a yi ka bar ɗiyarka ta tahi lakwal da kayan kwalliya? Ke in kin je lakwal uban wa zaki ma kwalliya? Ko ba haka nan ba ne ba? Wa zaki ma? A'a wallahi baba, mi ka kashe ta da mari sai ta faɗi. To mi zaki da kwalliya lakwal? To sannan bayan kayan kwalliye, wallahi akwai wani abu ina jin nauyin faɗin shi a saman mumbari wanda mata suke sawa cikin sakwat. Tsakanina da Allah, bari in gaya muku, kun san 'yan mata yanzu musamman wanda suka waye, bayan kayan kwalliya da kayan shaye-shaye suna sa kaya reserve a cikin sakwat ɗinsu, ƙananan kaya. Bayan shi wallahi nike gaya muku, akwai wanda har preservative suna da a cikin saka ɗinsu na lakwal. Ba ku gane ba? Kun gane ko a gaida Hausa? A?
Yanzu ba shi program haka ne. Ba shi program wallahi.
To, ba wasa nake muku ba. Akwai wani da ya ce HDN ne, wata rana yana wucewa ne ko menene cikin ɓangaren mata, sai ya ji wata HDN tana cewa inna lillahi, me aka yi? Ta ce ba ta da preservative.
Subhanallah.
A'a, ga HDN nan ku tambaye su, in kana so kyauta za ka zuwa likita, ko ba haka nan ba ne ba? Kana dariya, haka ne ko ba haka ba ne ba? Kyauta ake ba su. To mamaki za ki aiko ma ko tsoho za ka aika ma? Me za ka yi da ita? A? Ka sa ga kai? To duka abubuwa ne wanda ake yaƙanmu da su, amma mu muna kwana. Kun gane ko? To sannan su kuma mata, duk macen da ke shaye-shaye, kamar yadda cikin mazan ana samu, ba ka raba ta da biyan maza. Sabida mi? Abokan hulɗarta su ne mazan. Kayan shaye-shayen mahi yawanci ta hannun mazan ake samun su. Sannan duk macen da take shaye-shaye sai ka same ta ta rasa kumiya, ba maganar ta ba ake. Sai ladabi amma na munahici. Macijin ƙaiƙai sarika noke, sai ran da ka amshi saka inta ka buɗa, zaka ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan daga cikin annoba, in mace ta sa kanta cikin lamarin shaye-shaye ko, shine zaka ga duk wata albarka a rayuwarta tana rasa. Shine kana kallanta zaka ganin babu rahama tattare da ita, irin ɗan kwarjini, irin ɗan haske da mata suke da ita ta ɓatar da nata. Ko ba haka nan ba ne ba? Da ka ganta sai ka ga wata ita wata dodanniya dodanniya ita ka dai, sai ka shi kai da kanka kana kyamata kuma baka san dalilin kyamata ba, saboda me? Wannan abin da take kwarjinin na Allah ya cire mata shi. Sannan in mace ta ci gaba da shiga cikin harkar shaye-shaye ko, ƙarshe za ta ƙulle kayanta kaf ta bar gidansu. Ta ta ina aikin haji koko? A ta yi mi, ta bi duniya. To yanzu wannan ba an lalata al'umma ba. Sannan duk inda ka samu mace ɗaya mai shaye-shaye ko, to za ta sha biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shidda. Dan shi ɗan shaye-shaye kullum gaya ma alherin shaye-shaye ki, da ka zauna da shi sai wahala baka falalar shaye-shaye. Malam Mufti koko?
Haka yake.
Da ka zauna da shi sai ya baka mi, sai wahala zana ma irin kai ma in kana sha yanzu zaka samu nutsuwa, hankalinka ya kwanta, ka ji kaza, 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 ka ji kaza. Shine na daga cikin illar shaye-shaye idan mata suka ci gaba da yi, shine arme zai yi karamci a cikin al'umma. Saboda mi? Ba mai yarda ya arme ai shaye-shaye. Kai, a nan Maraɗi an kama mata arme da take shaye-shaye, a saman rumfar gidanta take tulla kwalaben shaye-shaye.
Da rana tsakiya Allah ya tona mata asiri, kuma gida ne inda take zaune ita da sarakunanta. Ashe daga ta zo ta ɗan ɗage kwalban nan sai ta ce, sai ta tallata sama. Ranan nan ko ƙanin shi ne ya hau za a gyara ko mene ne, aka ga kwalabe da yawa sama. Yadda ka san maganin da suka yi expire a Hindo za a zubda kwalaben mene ne. Allah ya tona asirinta tana shaye-shaye. Sannan in shaye-shaye ya ci gaba da yawa a cikin al'umma, nasaba tana yankewa mai kyau. Kun gane? Magana aihuwa ta hanyar arme ana samuwa, amma ta hanyar zama ɗiyan banza za su yi yawa a cikin al'umma. Kun gane? Sabida mi? Idan mace tana shaye-shaye, lokacin da ta hita cikin hankalinta, alal aƙalla za a iya lalata da ita bata san waye ne mai ta ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Sannan tana shaye-shayen ma a cikin hankalin nata ma wa zai yarda ya arme ta? Babu ko? Sai dai wanda zai yi lalata da ita. Ita kuma lalatan nan da yadda ake kauce-kauce, wata rana dai cikin zai zawa, ko ba haka nan ba ne? To yanzu an aihon muku wani ɗa wanda shi kaɗai zai iya zama annoba ga gari baki ɗaya, to balle akwai irin yaran nan da yawa. Ban san kuna fahimta ba. Sannan yana daga cikin illar shaye-shaye musamman ga mata. In mata suka ci gaba da wannan lamarika na shaye-shaye da suka ci, wanda da dama suka sa kansu a ciki, shine mi za su rinƙa sawa al'umma suna tasowa wanda suke kangararrun al'umma. In tambaye ku, wancan an ce mamashi shaye-shaye take, to shi me kake tsammani ya zama? Ya taso ya ga uwa tana ɗaga kwalba, me kake tsammanin ya zama? A zai tsaya ganin wurin ko zai ƙari? Sai ya ƙara. To shi yasa Allah ya raba mu da wannan haraka ta shaye-shaye, wanda kamar yadda na ce yanzu za mu tahiya a gurguje saboda lokaci, sai mu yi bayani dangance da matsaya ta addinin musulunci akan shaye-shaye da kuma illoli wanda suke na gaba ɗaya ne. Saboda na ga in muka ce ƙwayoyin nan mu ci gaba da bayanin illar kowanne a cikinsu, wanda akwai uwar baki ɗaya ba mu zo gare ta ba ko? Ita ce mi? Giya. Ita ma yanzu matasa sun tsinduma tsindum cikinta, mata da maza duk suna sha. Allah ya shige muna gaba. Wanda dukan wannan bayanin da muka yi na kayan shaye-shaye, duk mutunan da ya ci gaba da sha, a saurara da kyau, babban illa ta farko da za su yi mishi shine mi? Suna nakasan mai da hankali. Kuna fahimta? Za a wayi gari an samu mahaukata da yawa. Sannan in mutum bai zamana mahaukaci wanda yake yawo ba ko yana ɗauke-ɗauke, za su taɓa mishi wani ɓangare na hankalin nashi, ko da bai zama na mahaukaci baki ɗaya ba. Zai zama na wani lokaci mahaukaci, wani lokaci mai hankali. Muna fahimta? Sannan kun ga duk lokacin da ya hita daga cikin hankalin nan nashi, ina maganar hukunce-hukunce na addini wanda Allah ya ɗora mishi? Akwai su ko babu su? Babu su ko? Sannan na daga cikin illar shaye-shaye shine mutum in ya ci gaba da shaye-shaye zaka ga yana ƙaurace mai ibada. Kun gane? Na ga wani mashayin giya ya mutu, Allah ya ji kanshi.
Na ce wane me yasa baka sallah? Sai ce to malam kun ce in mutum ya sha sai ya yi kwana 40, to na ga bari haɗi kwana 40 kenan. To kuma bai kwana 40 bai sha ta ba.
A zuwa.
A? To Allah ya shige mu na gaba. Sannan kuma daga cikin illar wannan shaye-shayen shine yana sa mutum ya tsinci kanshi a cikin mi? A cikin wanda suke aikata manyan-manyan laihika, manyan-manyan zunubai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ƙaurace ma. Ku saurara da kyau ku ji. Kaɗan daga cikin manya-manyan zunubai wanda mutumin da ke shaye-shaye ke haɗawa ciki shine ko? Kaɗan daga ciki shine ƙarya. Yau, duk inda ɗan shaye-shaye yake sai ka same shi yana ƙarya. Ko ba haka nan ba ne ba? Sannan in kina da miji mai sha, ko da sigari ce wannan, wata rana sai ya ɗan miki ƙarya. Ni wa ina jin kamar ka sha, a ke tun ta ɗazuci. Bai heso ta ba? Ko ba haka nan ba ne ba? To uwa uba mutum yana shan wancan. Sannan in mutum ya ci gaba da wancan shaye-shayen, daga cikin manya-manyan zunuban da suke sawa ya faɗa ciki shine suna tallashe cikin sace-sace.
Bala.
Ko ba haka nan ba ne ba? Sannan suna tallashe cikin kashe-kashe kamar yadda muka yi bayani. Duka wannan abubuwan da al'umma suke ciki shaye-shaye ne, hatta ta'addancin nan da ake ta fama da shi, mahi yawancin matasan da suke yi sai sun hita hankalinsu ne, ba cikin hankalinsu ba ne suke yi. Sannan kuma kamar yadda na ce, za ka samu mashaya da dama suna zina. Mashaya da dama suna zina ta kirki gadan-gadan matansu da mazansu. Sannan za ka samun su da damarsu kamar yadda na ce ƙazammai ne, ba ya da wani annuri tattare da shi. Sannan wasu illoli ne wanda shaye-shayen wannan abubuwan da muka yi bayani za su iya zaman ma mutum a duniyance ba wai a addinance ba. Malam Mufti, ka zana guda uku ko? Da wanne da wanne?
Na farko, darajarsa tana zubewa a cikin jama'a.
Na farko, duk mutumin da ke shaye-shaye a duniyance darajar shi tana zubewa a cikin al'umma. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Na biyu?
Na biyu kuma ita yana haifar da cututtuka.
Yana haifar da cututtuka, shine yana cutar da kanshi da kanshi. Kamar yadda ai muka yi bayani. Na daga cikin illolin shaye-shaye a duniyance shine mutum yana cuta ma ƙwaƙwalwar shi da gangar jikin shi. Kuna fahimta? Ai na ba ku misalin irin haɗarin da ke da kwai ka zamana ma kusa da mutumin da ke sha. Ko in ya buso ka amshe, ni na lura cikin masu zama kusan masu shan taba na akwai wanda sun yi masu shan taba jin daɗin ta. Don wani zaka ga in ba a buso mai ba har rigima yake.
Akwai masu masu yi ba.
Masu saye dan a ɗan kunna musu su dai a musu bikin nan su ji daɗi.
Wallahi yana da wani abu shi ya shi da sai.
Ka ji ko? Shi ka ji wani saboda lalacewa wai. Wai shi so yake kawai ya sai ya ba da ya dai ga an kunna ana sha. So da yake dole sai an saba ma Allah.
Kuma shi ba bai sha.
A shi ai ya ma ya yi masu sha ɓanna. Ko wanda yana daga cikin abin da ba mu yi bayanin shi ba can baya shine ba a aikin kowa bai aikin ka sayan taba ka tahi. Kowa ko babanka ne. Amma kaka mai rishin kumi a cikin ladabi da biyayya za ka nuna cewa wannan ba daidai ba ne ba. Sannan binciken likitoci ya nuna duk mutumin da ke shaye-shaye, shan taba, shan wiwi, shan shisha, shan giya yana gab da zuciyar shi, anta shi, ƙwada shi, duk wani huhun shi duka har da hanjin shi suna gab da su samu matsala.
Kuna ganewa koko? A? To miye zahi? Lahiyar nan ga wani can kwance shi bai san ina yake ba. Ka je ka tar da mutane likita kwance har su baka tausayi, kuma kai yanzu ka sa kuɗinka ka siyo ma kanka wannan cutar da kanka. Shi fa kawai gani yake lahiyar nan da aka bashi dami ba a kai likita ba, da haka bari ya shaye shaye shi ma ya faɗi aka yi shi likita. To ƙwada kaɗai in ta lalace ka shiga matsala, ko ba haka nan ba? Balle huhunka ya lalace, balle zuciya, balle anta. Cikin wannan abubuwan fa akwai wanda in suka lalace ba likita a duniya da ya isa ya sauya masu. An ce an samu ci gaba na ƙwada ko? Ana sauya zuciya? A? Ko ba likitoci na wurin? Ana sauya zuciya, ana sauya anta, ana sauya huhu. Sannan hanjinka su ma wannan abin da kake busa musu, wannan saƙon da kake kai musu yana cutar da su. Za mu zo mu ji wata babbar illar shaye-shaye ta ƙarshe wadda kuma haɗarinta daga nan in mutum ya shiga ya yi sallama da mugun abu da tashi hankali har sai lokacin da Allah ya yaye mishi. Allah ya tsare mu. Lokaci ko? Kai? Sannan na daga cikin illar da suke da shine mi yawan ana samun yawan mahaukata. Nombur na mahaukata duk wata ko duk shekara yana ƙaruwa na matasa. Sannan an shaye-shaye ƙwarai da gaske. Sannan yawan marasa lahiya masu samun cututtuka ta dalilin shaye-shaye za ka ga kuma yana mi kullum yana ƙaruwa. Sannan a gurguje illar shaye-shaye a cikin al'umma baki ɗaya. In shaye-shaye yayi yawa a cikin al'umma, kamar yadda muka yi bayani, yana wargaje da zaman lahiya tsakaninsu. Kamar yadda muka ce in shaye-shaye yayi yawa za ka ga aminci ya yi ƙaramci a cikin al'umma, babu zaman lahiya. Sannan in shaye-shaye yayi yawa a cikin al'umma, to suna gab da kowane bala'i ya same su. Saboda mi? In shaye-shaye yayi yawa, inda ake sai da kayan shaye-shaye zai yawa, daga wuraren da ake shaye-shaye zai yawa, to shi kuma Allah bai san wannan. Muna fahimta? To kenan kun ga al'umma suna gab da bala'i ya same su baki ɗaya. Sannan na daga cikin illar shaye-shaye a cikin al'umma shine yana sa tattalin arzikin al'umma yayi ƙasa. Ban san in kun gane ba. Saboda mi? Kuɗi ne mutum ke badawa a bashi wannan abu, ko ba haka nan ba? Yanzu yau ku saurara da kyau. In ka ɗauki jikka 5 ka nemo mutum biyu, guda na shaye-shaye guda bai yi, ka bashi. Da Allah wanne yake saurin lalata tashi?
Mai sha wallahi.
Mai shaye-shaye, ko ba haka nan ba? Sannan alal aƙalla wane ne zai sa kuɗin shi inda za su amfana shi? Wanda bai shaye-shaye. Shi yanzu ɗan shaye-shaye, ku lura da kyau matasa, kana ba shi kuɗi, abu na farko kuɗin bul nawa ya samu? Wiwi. Kuɗin ɗa nawa ya samu? Sannan akwai rizila, akwai sigari.
Ka san bula da rizila.
A kai. To lissahin shi kenan. Shi kuma wanga watakila in ya samu zai ce akwai mai aure can sazzar, kaga yanzu desan desan puwa sank safe 2000 francs, ko ba haka nan ba? Sai dai ka gan shi yana ta walƙiya, shi kuma wancan kaga yana ta baki saboda tashi hankalin da yake sha. Shi kuma wannan kullum yana sha awara. A? To kaga sannan zaman banza yana yawa a cikin mutane in shaye-shaye yawa. Yau ka ɗaga ma'aikata ka ɗauko wani sai ka same shi yana shaye-shaye, za ka ci gaba da zama da shi? Ina tambaye ku, za ka ci gaba da zama da shi? Yana shaye-shaye, wataƙila in ya zo inda bai kamata a yi sun yi ba ya yi, a inda ya kamata a yi ya ƙi, wanda ya kamata ya tarba ya ƙi tarba. Ƙarshe in baka kore shi ba sai ya kashe ma ma'aikatai, sai ka kore shi, shi kuma ya shiga mi? Ya shiga zaman banza. To Allah ya tsare mu. Wanda Na so in yi bayani kan mahanga na addini, to lokaci yayi kenan.
Sai a dawo gobe ko wata rana.
Sai dai wani lokaci. Kenan abin da zan cewa shine a musulunci baki ɗaya haramun ne. Sannan a taƙaice irin hanyoyi da ake iya bi domin magance wannan abubuwa shine hanyoyin da ake iya bi wurin yaƙi da irin wannan abun shine yi ma al'umma faɗakarwa, shine yi ma al'umma wa'azi. Muna fahimta? A?
Allah, il faut le faire sortir. Il faut l'évacuer. Moi, je crois même vous allez laisser les gens là.
Kenan daga cikin hanyoyin da za a bi a yi maganin shaye-shaye shine yawan wa'azi, yawan tunatar da al'umma su gane cewa shaye-shayen nan yana da haɗari, sannan kuma za su haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu sakamako da mummunan hukunci kan wannan shaye-shayen da suka yi. Sannan matsawa daga cikin hanyar da za a maganin shaye-shaye shine matsawa cikin masu shaye-shayen. Muna fahimta? A nuna musu su manyan mutane ne, a nuna musu su mutane ne masu kima, masu daraja. Har yanzu Allah ya ba su dama tunda ba su mutu ba na su zo su gyara, kuma duk zunubin da suka yi baya Allah zai gafarta musu. Yau in ka shanye duk wiwin da ke da kwai Maraɗi, ko duk wiwin da ke da kwai Nijar, ko duk sigarin da ke da kwai Maraɗi, ko duk sigarin da ke da kwai Nijar, wallahi in ka tuba Allah yana shirye da yayi mi da ya yahe ma. Sannan a gurguje hanya na gaba shine hana yaɗuwar wannan abubuwan. Duk inda aka samu mutunan da ke saida su ko mutunan da ke shan su, a kama shi a mai wani hukunci yadda al'umma za su jin tsoro. Muna fahimta? Yau sai a ce duk wani mai saida taba sigari gwamnati za ta mai hukunci kaza, ko duk mai shan sigari. Da ja gwamnati ta sa doka ba a dai kiyaye ba ne ba. Duk wanda aka kama yana shan taba sigari a cikin mutane, tara gwamnati take mai ta jika 5. Haka yake a dokance, ko ba haka nan ba ne ba? To kun ga irin wannan dokoki ne wanda zai zama barazana ga wa'ansu mai son ya shiga, sai ga to yanzu jika 5 nan kilan nama na jika 5 kawai daga na sha amin tara, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan a gulguje hanya ta kusa da ƙarshe da za a iya magance wannan shine mi iyaye su tashi tsaye tsayin daka su kula da amanar da Allah subhanahu wata'ala ya damƙa a hannunsu da su da shugabanni. Sannan hanya ta ƙarshe shine yawan addu'a. Muna fahimta? Tun ɗiyanku suna ƙanana ku yi musu addu'a. Sannan duk inda kuka ga kusa da suke da masu shaye-shaye, ki nuna musu aibin wannan abin, ki yi mishi addu'a, Allah sa kakka zama kama haka, shi ma wancan da ke sha Allah shiryar da shi. Sannan a gulguje na zo na tsaya ƙarshe, bala'i na ƙarshe da mutunan da ke shaye-shaye zai haɗuwa da shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine malumai sun ce kuma kai ma in kana zuwa wurin wankan gawa zaka ba da wannan labarin. Ba gawar da ke da wahalar wankewa irin gawar mutunan da ke shan taba. Wallahi kai ku tambayi matan masu shan taba, in ya cire riga cikin gida ya suke ji, in ya bar jikinsu buɗe. Ƙwarai da gaske. Ku tambayi ɗiyansu, haƙuri kawai suke suna zama kusa da su. Muna fahimta? Sannan in mutum ya mutu, duka sal ɗin nan ta wanke gawa, in dai mai shan taba ne, ku je ku bincika. Kuma in kin san ko in ka san wani ko in kin san wata mai shan taba, in ta mutu ke ce da Allah wurin wankin gawa ana son ki miki a miki izini ki shiga, wallahi sai kin liƙe hancinki. Sannan kuma wata ruwaya ta ce wai taban nan ba a zuwa da ita lahira. Duk mai shanta tun duniya in mala'ika ya fara ma kashi sai ma ya amaye ta. Uwa uba Uwa uba mala'ikan mutuwa, mala'ikun nan in suka zo, mala'ikun da Allah ya damƙa ma wannan raqibun atid da kaji ana ba da labari, wanda suke tare da kai kullun, sai ka zo mutuwa sai su ce wane Allah ya isa tsakaninmu da kai, wane Allah ebe ma albarka, wane Allah wadaranka, wane duk abin da hancinmu bai san shi, wane sai da ka sa muka shi, wane duk abin da mu mala'iku warin albasa da tahornuwa cuta muna yake, ballan warin wiwi ko giya ko taba sigari, wane in ka sha sai ka buso mu, wane Allah wadaranka. Don haka muna ma albishir da azaba da tashin hankali tun nan duniya kahin mu haɗu da kai cikin kabari, kuma kahin a busa kiyama ran da ya bu jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan bala'in zai samu wanda ya mutu yana yi ne bai tuba ba. Muna fahimta, wanda ya mutu yana yi bai tuba ba. To ƴan uwa, lokaci yayi, muna addu'a duka wanda suka bada gudunmuwa wurin shirya wannan abubuwa, musamman ita mai wannan makaranta Hajiya, Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah subhanahu wataala ya yawaita mutane ire-iren su wanda za su rinka shirya abubuwa domin ci gaba al'umma. Da duka wanda suke aiki a cikin wannan ma'aikata, Allah ya sa ma rayuwarsu albarka, kuma Allah subhanahu wataala ya taimake su baki ɗaya. Muna addu'a wannan nau'ikan shaye-shaye da muka yi bayani, mu da bamu shiga ba Allah ka tsare mu, wanda kuma suka shiga ya Allah ka shiryar da su kuma ka yahe musu. Ya Allah muna roƙonka ka shiryar da matasa, ka shiryar da al'ummar musulmai baki ɗaya. Ya Allah duk inda wata hanya take ta miyagun ƙwayoyi ko ta taba sigari, ya Allah shugabanninmu ka buɗe musu ƙwaƙwalwarsu, ya Allah ka tusa musu ko ba su so su yi haɗa da masu kawo wannan miyagun ƙwayoyin domin halakar da al'ummarmu. Allah ka zama da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi, ka yi gafara ga iyayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Dukkan muna da buƙatoci mabambanta, muna da damuwoyi daban-daban. Ya Allah kai ne mai maganin damuwa, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah kai ne mai arziki, ya Allah ka azurta mu da arzikinka. Ɗaliban wannan ekol muna da Allah subhanahu wataala ya sa ma rayuwarsu albarka. Ya Allah muna roƙo ka sa su zama na misali ga sauran 'yan uwansu abokai su yi koyi daga gare su. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.